Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a, 4 ga watan Zulqa'ida, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 2 ga watan Mayun shekara ta 2025 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahalicin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar da ke ci gaba da fuskantar tankaɗe ta mare ta sakamakon halaye irin na rainin wayo da sojoji 16 angulu da kan shamuwa tare da haɗin gwiwar wasu mayagurbin 'yan siyasa waɗanda ba su ji ba su gani, ba abin da ya sha musu kai. Ƙasa sai ci gaba da tagayyara take tana ƙarawa, amma abubuwan da suka sa ma gaba su ne suke nan sannu a hankali suna aiwatarwa. Tun bayan da suka gudanar da karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda a sanadiyar shi suke ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi, da minista Hamma Adamu Sule, Musa Cangar magatakarda na Alternative Espaces Citoyens, Alasan Intinikar da sauran 'yan gwagwarmaya a sassa daban-daban na ƙasar mu. Cewar da muka yi, al'amarin 26 ga watan Yuli haraka ce irin ta rainin wayo, saboda gashi abubuwa na hita ga hili karara. Kenan yanzu ta rage gare ku 'yan labasan ne da kuka hito kuka taɓa, kuna ganin cewa tamkar ta canza zane, alhali irin na kaji ne aka muku, aka watsa muku tsakuwa kuna yin koto. Yanzu gashi an kai matsayin da ku hito ma ku nuna goyon baya zuwa ga jam'iyyar siyasa ta CNSP Tarayya, abin ya ci tara. An yi muku matsan lemun tsami, yanzu ba a da buƙatar ku ko ɗaɗai, saboda shekaran jiya da kuka so ku gudanar da taron gangami wai da cewar za ku ba da goyon baya ga wanga ɗan kama karya na makwabciyar ƙasar mu Burkina Faso, sai da réseaux sociaux suka tona muku asiri, ashe an miƙa muku takardar yan tardi. Sai da takardar ta bayyana saman shafukan sada zumunta, daga baya kuka hito kuna surutai. Yanzu bayyanar takardar da Cani ya saka ma hannu cikin sama lailan dare, kumshe da sunayen mutum 189 da za su ci gaba da zaman taron shan shahi cikin wata majalisa da ake kira da suna CCR a ci a sha ruwa. Bayan ku lokacin da kuka yi taron ku na cin amanar ƙasa, cewa kuka yi majalisar balsa in an yi ta gar mutane su wuce 83, dududu in sun yawa su kai 87. Cani ya ƙara 102. Kuma yanzu kun gane ta ga hili sunayen mutanen da ba ku yi zato balantana tsammani ba, wanda tabbas tabbas ko ku so ko ku kiya kun san da 'yan jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya ne El Pucis da su da matayensu. Cewar da CNSP Tarayya ta yi ta zo ta yaƙi cin hanci da rashawa da handama da babakere gami da nepotism, abinda ake ce ma 'yan uwa da amanna arziki. Gana ta tabbata banza da wohi ce, saboda da yawa daga cikin su mambobin na ƙungiyar ta CNSP akwai sunayen ɗiyansu ko matansu cikin wagga majalisa barsa CCR a ci a sha ruwa. Kasancewar ba ta da wani aikin da za ta yi irin na gaske da gaske sai dai na sake cin amanan Nijar. Cani shi ke da wuka, shi ke da nama, su hoto ne, mashawarta ne. In ta yi mai daɗi ya ɗauka, in ba ta yi mai daɗi ba ya yi watsi da abin. Illa iyaka ita wagga majalisa a ci a sha ruwa, lokacin da za a yi watsi da ita shi ma yana shirin kamawa bayan an yi amfani da su an aiwatar da karan aiki domin biyan buƙatar Cani da shi da kumba ganin shi. A gefe guda al'amara na ci gaba da taɓarɓarewa cikin ƙasar mu ta Nijar. Abin da ya faru shi 1 ga watan Mayu nan da muke ciki tsakanin Makalondi da Yactire, inda shaidun gani da ido suka bayar da labarin cewa ƙungiyoyin ta'adda sun buɗe wuta akan wata motar jigila ɗauke da fasinja, abin da ya yi sanadiyar jimuwar mutum guda a cikinsu. Firizidan ne na ƙungiyar uwayen 'yan makaranta da ake kira da suna COGES ta CAS Makalondi, da ake kira da suna Haruna Bubakar Kalikwai, da aka san da suna Baba Zaino. A cewar 'yan uwan shi, ya riga mai gidan gaskiya. Allah ya rahamshe shi, Ya gafarta mai, ya albarkaci abin da ya bari. A gefe guda, yanzu gashi nan an fara wani mugun wasa wanda baya aikuwar ɗa da ido. Gobarar da aka ce ta tashi a Saga Goro cikin makarantar boko ta CEG 38, inda ɗakunan karatu na kara suka ƙone gaba ɗaya ƙurmumus. Idan ba a manta ba, irin wannan muguwar tabi'a a shekarun baya ta sa iyalai da yawa kuka cikin ƙasar mu ta Nijar, sanadiyar asarar rayuwar yara da yawa da gobarar da aka yi ta yi nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu suka yi ta yi cikin makarantu. Kwatan da muke, inda gangan ne aka sa wannan wuta, Allah ya toni asirin waɗanda suka ƙogata. In kuma ba da gangan ba ne, abu ne haka ya zo daga inda lahi, to Allah ya kiyaye gaba, a yi ƙoƙari a ɗauki mataki. Idan muka garzaya a birnin Arlit, a iya cewa 'yan kasuwa da masu sana'o'i iri daban-daban cikin gundumar ta Arlit sun yi makansu ƙiyamar laili. Bayan ta ci ba ta da aka yi ta yi na cewa za su yi abin da ake kira da suna ville morte. Idan ba a manta ba, watannin baya da suka shuɗe, makamancin wannan yunkuri ya citara cikin gundumar ta Arlit, da 'yan kasuwa da saura mazamna garin suka ce sun yi kwat da abubuwan da ake nan ana nuna musu, suka yi yunkuri su yi abin da ake kira da suna ville morte. Jiya aka yi musu, tsoro aka ba su, wani alkawali aka yi musu, su dai daga baya sun ci tuwon fashi. To sai fitowar da suka yi baya-bayan nan a ranar 30 ga watan Afrilun da ya gabata, suka gabatar da takarda da wasu hukumomi daban-daban da ke da kwai cikin jihar ta Agadas da kuma gundumar Arlit, inda suka ce abin ya isa haka nan. Bayan zama da suka yi ta yi da hukumomin garin da na jiha baki ɗaya, ana yi musu alƙawullan cewa su yi hankuri an daidaita komi, suka ce kai sun gaji da gafara sa, tunda har yanzu su ba su ga ƙaho ba. Yanzu dai ta tabbata an yi ville morte cikin garin na Arlit, kuma ya samu karɓuwa irin ta sosai-sosai. Kamo daga masu sai da nama, masu shaguna da sauran sana'o'i da kantuna cikin garin sun liƙe, shiru kake ji ba batu ba labari. Alamar da ke nuna cewa mutane sun nuna rashin yarda da amincewarsu sakamakon abin da suka kira bita da ƙullin da ma'aikatar duwan da birgad da dai sauran ma'aikatu na haraji suke nan suna yi musu. Saboda a cewar su, ko ba komi garin Arlit yana nan yana ɗaukar rai sannu a hankali sakamakon rashin shigowar motoci akai-akai. Watakila har da wagga matsala da ke da kwai tsakaninmu da makwabciya ƙasar Algeria, tunda mun ji wasu bayanai cikin WhatsApp suna faɗi suna ƙarawa cewa da a kaɗan ka ga mota kusan 60 sun shigo cikin garin na Arlit, amma yanzu shiru kake ji, tsadar rayuwa tana ta yin ƙamari. Dalilin kenan da 'yan kasuwan na garin Arlit suka ce bari su yi ƙoƙari su ɗauki mataki. Masu iya magana suka ce muharin ƙilgo ɗaya, binne-binne ce ta ƙi binnuwa. Cewar da ake yi lahiya lau ne, komi na tahiya irin yadda ya kamata. Sakamakon halaye irin na rainin wayo da Cani da shi da kumbaganin shi suke nan suna ta nunawa kowace safiya gami da marice. Yanzu dai 'yar gwada ta gwade, ta rage ga sauran garuruwa da sauran jama'a su ma su yi ma kansu ƙiyamar laili, kasancewar talaka shi yake da bakin magana. Daman ƙaryar bado ta ruwa ce, da garinku ake tuwo a tuƙa a hana muku. Al'amurra suna ta taɓarɓarewa, tashin hankali da hare-haren ta'addanci na ci gaba da yin ƙamari a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Ana raba mutane da matsugunan haraji sai ci gaba da ƙamari yake yi, tattalin arzikin ƙasar mu na rugujewa, diflomasiyyar mu na ci gaba da taɓarɓarewa, amma su ba abin da ya sha musu kai. Wai kaga sai wani ƙoƙari suke yi na su kafa wata majalisa mai suna a ci a sha ruwa, wacce ba ta aikin komi illa iyaka a yi amfani har ila yau da wasu mutane 189 a sake cutar Nijar. Wata miya sai a makwabta. A daidai lokacin da 'yan siyasa cikin ƙasar mu ta Nijar suke nan suna ta yin munshari, nan kusa makwabciya ƙasar Mali, 'yan siyasa sun kaɗa ƙaraurawa ta hanyar cewa za su hitawa ko a so ko a ƙiya su gudanar da taron gangami, su ɗaga murya, su shaida ma duniya cewa Abin da ake kira da suna multipartism, jam'iyyun siyasa ba roƙo suka yi ba, ba décret ba ne, sai 'yan naki ko kowa suka yi, suka ciru suka kullu tafarkin demokaradiyya ya samu wanzuwa cikin ƙasarsu ta Mali. Ki ya ha malmala, ni da na gane ki na aza wani abun kware ce, a malmala daidai kwaciya ce. Kai can ku 'yan siyasar Nijar, kuna ji, kuna gani, kuna kuma saurare, ana karya wuyan demokaradiyya. Mutanen da suka share shekara da shekaru suna yi ma mutane ƙarya cewa su ils sont démocrates dans l'âme, sai ta bayyana ga hili karara ashe ƙarya ce suke yi, ce sont des putschistes, da su da 'yan ta'adda duk ɗai, domin abokin ɓarawo ɓarawo ne. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.